ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yawa musulmai, barkanmu da sake saduwa a karatun littafin Talkhisu Ahkamul Jana'iz, wanda wannan shi ne darasin mu na takwas insha Allah. Za mu tashi kan mas'ala ta tara, malati sana'un nasi ala al-mayyit. Idan mutum ya rasu, yabo da maganganun alheri waɗanda mutane ke faɗa game da shi mamacin, wani hukunci musulunci ya musu, ko yaya musulunci yake kallon maganganun da mutane suke yi akan wanda ya mutu? Mala ya ce wasana'u bil khairi ala al mayyit, yabon alheri ga wanda ya rasu daga cikin musulmai, min jam'in, na waɗansu jama'a, minal musulmi, na musulmai, as-sadiqina, amma kuma masu gaskiya, aqalluhum, wanda mafi ƙarancin su shine isnani, mutum biyu, min jirani, daga cikin makwabtan shi wanda ya rasu ne, makwabtan kuma al'arifi na bihi, waɗanda sun san shi, min zawi salahi, wanda kuma su ɗin mutanen kirki ne, wal ilmi, da kuma ma'abuta ilimi. To ya ka samu wannan, mujibul lahul janna, mujibul lahul janna, wannan yakan wajabta mutum aljanna. Ma'anar wannan magana shi, idan mutum ya rasu aka samu waɗansu jama'a daga cikin musulmai masu gaskiya da imani da nagarta, daga mutum biyu ko abin da ya sama daga cikin makwabta wanda sun san mutuna, suka ba da shaidun alheri game da shi, to wannan zai wajabta mai cewa ya zama na aljanna. Shi ne ma'anar magana. To malai ce fihi ahadithu, game da wannan akwai hadisan da suke tabbatar da wannan magana cewa in dai mutum ya mutu, mutanen kirki daga cikin makwabtan suka ba da shaidun cewa mutumin ƙwarai ne, zai samu shiga aljanna. Al-awwal, hadisi na farko, an Anas radiyallahu anhu, an karɓo daga Anas, Allah ya kara mishi yarda, annahu qala, cewa Anas yana cewa murra ala nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama bi jinazati ko bi janazati, an wuce ga Annabi sallallahu alaihi wasallama da wata jana'iza, wata gawa. Annabi yana zaune sallallahu alaihi wasallam, aka biyo aka wuce da gawa. To kun san mutane dama su da yawa sun ga ba su shiru ba, rasa ta'aliki ko ta'qibi ko alheri wanda zai faɗa ko sharri. Da haka wannan gawar da aka wuce da ta farko, fa usniya alaiha khaira, sai mutane suke ta yabon mai ita da alheri. Wa tataba'at al-alsun bil khair, halussan mutane suka bibi junansu da ambaton alheri, wannan ya ce kaza, wancan ma ya ce kaza, wancan ya gai haka bayan wannan, suka yi ta bibiyar juna, wannan yana cewa, wannan yana magana, wannan na magana, kowane kuma alheri yake yi. Fa qalu, mutanen suka ce daga cikin sahabbai, kana ma alimna yuhibbu Allah wa rasuluhu, suka ce wani da ya mutu, mu dai abin da muka sani game da shi, yuhibbu Allah wa rasuluhu, masoyi Allah da manzo, yana tsananin son Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma yana son Allah madaukakin sarki. Fa qala nabiyullahi sallallahu alaihi wasallama, sai Annabi ya ce wajabat, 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 ta tabbata, ta tabbata, ta tabbata har su. Wa murra bi janazatin, aka zo bi janazatin, aka wuce da wata gawa. Idan aka ce janaza, ita ce ita gawa, jinaza kuma makarar da ake dora gawa a kai. Wa murra bi janazatin, an wuce da wata gawa, fa usniya alaiha shar, Allah ya tsare, sai aka ga sharri akan ai an huta, wannan mutumin zai gane baya da mun huta kaza kaza. Wa tataba'at al-alsul laha bishar, maganganun mutane halussan suka bibi juna a wajen ambaton su da sharri, a wajen ambaton wannan mutumin da sharri. Fa qalu, suka ce bi'sal maru, tir da wani, kana fi dinillahi, tir da wannan mutumin da ya kasance cikin addinin Allah. Ma'ana cikin mutanen da suke cikin addinin Allah, mutumin banza ne.
An fahimta? Bi'sal mar'u, tir da wannan mutumin da kana ya kasance fi dinin, ma'ana shi mutumin banza ne ba da ƙwarai ba. Faqala nabiyullahi, sai annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wajabat, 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 ta tabbata, ta tabbata, ta tabbata asu. Faqala Umar, sai Umar dan Khattab ya ce fidan laka, fidan laka abi wa ummi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na fanshe ka da mahaifina da mahaifiyata. Wannan magana ce sahabbai suke gaya ma annabi ta dan girmama su, ce annabi babana ya zan fansarka, mahaifiyata ta zan fansarka in za su yi wata magana. Sai Umar ya ce murra bi janazati fa uthniya alaiha khaira. Yace ana zaune an wuce da wata gawa an yabe ta da alheri, fa qulta kace wajabat, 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 kace ta tabbata, ta wajaba, ta wajaba. Wa murra bi janazati, an wuce da wata jana'iza kuma, fa usniya alaiha sharra, mutane su gai sharri akan ta, fa qulta annabi kace wajabat, wajabat, ta wajaba, ta wajaba. Fa qala rasulullah sallallahu alaihi wasallama, sai annabi ya ce ma Umar, man asnaytum alaihi khairan, duk wanda kuka yabe shi da alheri, wajabat lahu aljanna, to aljanna ta tabbata ga mutum. Wa man asnaytum alaihi sharran, amma duk wanda kuka faɗi sharri akan shi, wajabat lahu an-nar, to wuta ta tabbata ga mutum, ba zai shiga aljanna. Sai annabi ya ce al mala'ikatu, su mala'iku, shuhada'ullahi fis samai, su ne ɗan shaidu, su ne shaidun Allah a sama, su ne ke ba da shaidu game da abin da ya faru a sama, saboda su ke rayuwa a sama. Wa antum, ku kuma mutane, shuhada'ullahi fil ardi, ku ne shaidun Allah a doron ƙasa. Waye yake wannan? A to asa silence. Yawa. Da haka wannan hadisi yana nuna mana cewa abin da mutane ke faɗa a kan mutum yana da tasiri a kan shi bayan mutuwar shi. Idan mutumin kirki ne ya rasu, mutanen kirki suka faɗi alheri game da shi, to wannan shaidun alherin da mutanen kirkin nan suka bayar, Allah zai karɓe shi. Sannan idan mutum ya mutu, in mutanen ƙwarai suka ba da shaidu mummuna a kan shi, to Allah zai karɓi wannan shaidu. Amma idan mutumin kirki ya mutu, mutanen banza suka shi daɗi, wannan Allah ba zai lura da shi, tunda sun kishi idan suna mutanen banza. Haka idan mutumin banza ya mutu, ko da ire-iren shi mutanen banza sun yabe shi da alheri, Allah bai karɓi wannan shaidun nasu. Misali, mutum ne saboda yana shan giya, abokan shi da ya mutu ‘yan giya suka ce kai wani mutumin kirki ne, nan yake sai musu kwalaben giya, akwai kyauta gare shi, a wannan Allah bai karɓar shi. Su da kansu mutanen banza ne, da Allah bai karɓar shi musu. Amma abin da ake cewa mutanen kirki, idan mutum ka mutu suka yabe ka da alheri, to Allah zai karɓa. In kuma suka yabe ka da sharri, Allah zai karɓa. Da haka manzo Allah ya ce antum shuhada'ullahi fil ardi, antum shuhada'ullahi fil ardi, ku ne shaidun Allah a doron ƙasa, ku ne shaidun Allah a doron ƙasa, har su uku annabi yake wannan. A wata riwaya ya ce wa fi riwayati, a wata riwaya sai annabi ya ce wal mu'minuna, mu'minai, kaga sahabbai da yadda ba sahabbai sun shiga cikin wannan, shuhada'ullahi fil ardi, su ne shaidun Allah a doron ƙasa. Da kada ka rubu kanka ka ce a kai ba ruwanka da abin da mutane za su gani kanka. In ana so ma a ce kai mutumin banza ne, haka dai zan mutumin ƙwarai, mutanen ƙwarai su yabe ka. Ka zan mutumin ƙwarai, mutanen ƙwarai su yabe ka. In ka zama to mai sharri, wallahi abin da suka ba da na shaidu a kanka zai tabbata. Sannan manzo Allah ya ce inna lillahi mala'ikatan, Allah yana da wasu mala'ikun da tantiqu ala alsinati bani adam, wanda suke magana akan harshen ɗan adam. Dan adam ne yake magana amma da harshen mala'iku. To mala'ikun nan suna ba da shaidu akan harshen ɗan adam bima fil mar'i min alkhairi wa shar, na abin da yake game da yake tare da mutum na alheri ko sharri. An fahimci wannan? Da haka wani lokaci za ka yi mamaki yadda in mutum ya mutu, bayan ya mutu sai ka shi wani ya hito, waɗansu mutanen ƙwai sun hito sun yi kata-kata da shi. Suka mamaki, to wannan da ya mutu, a wani lokaci mala'iku ne ke magana akan halussan mutane. Idan kai mutumin banza ne, ba yadda za a yi mutanen ƙwarai su yi ka. Idan kai mutumin ƙwarai ne, To ba yadda za a yi mutanen ƙwarai su lalata ka. Dan su mutanen ƙwarai abin da suke kallo, ya alaƙar ka da Allah take, ya alaƙar ka da addini take. الثاني hadisi na biyu a wannan babi, an Abil Aswad ad-Daili, an karbo daga Abul Aswad, annahu kana, yake cewa, ya ce ataitul Madina, ya ce wata rana ya zo garin Madina, wa qad waqa'a biha maradun, a lokacin akwai wata cuta da ta shigo Madina, ana ta rashin lahiya, wa hum yamutuna mautan dhari'an, mutane suna mutuwa mutuwa mai yawa. Al-mautu dhari' shi ne as-sari'u, wanda daga a gaggauce da mutum ya kwanta sai a ce ya mutu. Yace fajalastu ila Umar Ibn al-Khattab, ya ce sai ya zo ya zauna wajen Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, fa marrat janazatu, ya ce sai ga wata gawa ta wuce, fa usniya alaiha khairan, mutane suka faɗi alkhairi game da wannan gawa. Fa qala Umar, shi ma sai ce wajaba, ta wajaba, ta tabbata. Fa qultu, sai nace ma Umar, wa ma wajabat ya amiral mu'minin? Me ma'anar ta wajaba ya kai Umar al-Khattab, shugaban mu'minai? Kala, ya ce qultu kama qala annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace abin da kaji na ga irin yadda annabi yi. Wato darasin da annabi ya bayar a gaban Umar shine Umar ya zo yana aiki da shi. Dama unhwanin karatun ke yawa, unhwani baya da karatu, baya da unhwani gare ka in dai zaka saurara, ba za ka je ka aiki, sai dai zama to bala'i a kanka, ya zama to ka tsayar da hujja a kan kanka gobe kiyama da zai sa Allah ya maka azaba. Da haka sai Umar ya ce a abin da na faɗi ai irin abin da na ji annabi ya faɗa. Ya ce ayyuma muslimi, annabi ya ce duk musulmin da shahida lahu arba'atun bi khairi, bayan ya mutu mutanen kirki gida guda huɗu suka ba da shaidun alheri game da shi, adkhalahu Allahu janna, shi ke Allah ya sashi aljanna. Qulna, Umar ya ce sai muka ce ma annabi, wa thalathatun, idan mutum uku ne suka ba da shaidun zai shiga aljanna? Qala, annabi ya ce wa thalathatun, ko da mutum uku ne. Qulna, muka ce wa ithnani, annabi idan mutum biyu ne ba? Qala, ya ce wa ithnani, ko da kuma mutum biyu ne. Thumma lam nas'alhu fil wahid, ya ce amma ba su tambaya annabi to idan mutum guda ne ba. An fahimci wannan? Kenan wannan hadisin yasa malam ya kulla wannan matashiyar cewa idan dai an samu mutum biyu zuwa sama suka ba da shaidu game da mutum, suka ce mutumin kirki ne, idan ya mutu to wannan shaidun Allah yana karɓar shi. الثالث hadisi na uku, annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma min muslimin ya mutu, ba wani musulmin da zai mutu, fa yashhadu lahu arba'atu, sai a samu mutum huɗu su ba da shaidu a kan shi, min ahli abiyati jiranihi, daga cikin masu gidajen da makwabtan shi, al'adniyina, kuma makwabtan na kusa. Yau dan kana so ka san makwabci kaza yana cutar da makwabcin shi, to fara tambayar na kusa da shi, dan galibi kahin ya tsallaka yake ga na biyu gare ka yake fara. To da haka shi ake fara tambaya. Annahum, idan ya zama mutanen da huɗu sun ba da labarin cewa la ya'lamuna minhu illa khaira, sai suka ce su dai ba abin da suka sani game da wani sai alheri, illa qala Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah madaukakin sarki sai ce qad qabiltu qawlakum, tunda kun ba da shaidu akan makwabcinku, Allah ya ce to na karɓi shaidu. Au qala, ko ku Allah ya ce bi shahadatikum, na karɓi shaidu, qawlakum, na karɓi magana, bi shahadatikum, shaidu, wa ghafartu lakum ma la ta'lamuna, abin da ba ku sani kuma na yi. Wato wannan yana nuna maka rahamar Allah. Ba makwabtanka na ƙwarai ba, mutanen kirki sun ba da shaidu, mutum huɗu ko biyu sun ce wani mutumin kirki ne, to babu ko shakku kana da laifin da wasu sani. Dan duk ɗan adam da ka gani, duk yadda ka ga ɗan adam, wallahi bai rasa wani sabon da yake ma Allah. Sai dai wani lokacin wani kahin yayi sabo akan jima, wani sabon nashi ƙarami ne, wani nashi babba ne, wani an gani, wani ba a gani ba. To da haka idan mutum ya mutu, mu da mu muke hukunci da shi zahiri, abin da ya bayyana. Yawa, abin da ya bayyana shi muke hukunci. Abin da ke a zuciyarka, wannan Allah bai dora mu, wannan sai mu bar ma Allah. Sai mu ce abin da muka sani ga wane mutumin kirki, abin da muka sani ga wane mutumin banza ne. To sai Allah in mutanen ƙwarai suka ba da shaidu a kanka, sai Allah ya ce to ya karɓi shaidunsu. To amma zunubin da ba su sani ba wanda yake aikatawa, sai Allah ya ce to wannan kuma na yi, wannan na mishi afuwa na yi. An fahimci wannan? Da haka Allah madaukakin sarki yana da rahama, kuma wannan yana nuna cewa Allah yana suturta mutum. Da me ma'anar gafartu? Gafara. Abinda an ma'ana Allah ya gafarta ma shine Allah ya rufa ma asirin zunubinka. Kamar mutum ya zo lahira, in Allah bai mai afuwa, to ba maki gaban mutane ne za a fallasa shi. Kowa na tsaye, cewa na ɗan wane, ba kai ba ne kai kaza, kai kaza, kai kaza, to shikenan an yi kunya ke. To amma idan Allah yana so ya maka rahama ko a kiyama, manzo Allah ya ce Allah sai sa shamaki tsakaninka da shi, ba mai shi. Ce ba kai ba ne kai kaza, ce wallahi Allah haka ne na yi. Rana kaza ba kai ba ne kai kaza, wallahi. Sai Allah ya ce to ka shi ya yayi. Ce yadda na suturta ka a duniya kowa bai sani ba kana yi, to a nan lahira ba zan fallasa ka. Da haka sai a ce wo wuce a sai ce to Allah akwai zunubi kaza na baya, ce shi ma da shi an yaye ba ana sanar da shi. Da kaga yanzu ya san ya tsallaka ke. Tun da ƙarshen da waɗannan zunuban kuma za a mayar da su lada. To sai ya riƙa ce akwai kaza, akwai kaza, akwai ce duka a jika an yaye. Shi yasa manzo Allah yake cewa man nuqisha hisabu uzzi, duk wanda ka tsaye ma hisabi ku za mishi azaba. Aisha ta ce to ai amma Allah ya ce fa sawfa yuhasabu hisaban yasira. Masu imani ana musu hisabi, ana musu hisabi mai sauƙi. Sai manzo Allah ya ce zalika al'aun. Wannan dan gitta mutum ke. Wato ya Allah ya tashi ma sauƙi a hisabi nan take zaka wuce ba wani jima. Misali an ga dama ai ma shekara shekara. A ce domin fa zuwa ganta ni kai. Kaga an dunkule wata 12. To amma in kaga an waro ma le premier daga secteur a sake kewayewa secteur, to wallahi kashi ba za ka tsira ba. Na rantsa muku da Allah, ko mu ɗin nan muka yi maka binciken kwakwaf a rayuwarka ba ka tsira. Dan adam abokinka, wanda matarka ko abokinka ko kananka ko wanda kuke zama, in ya ce zai ma binciken kwakwaf, ko da cikin maganar ka ne za ka yi wata kalmar da ba daidai ba. To ballantana Allah da ya yi ka sanin kanka, to da an ma binciken kwakwaf to shi ke an tsiya take sai wuta. Amma idan ba haka ba, sai Allah ya maka sutura, ya maka afuwa. Shi yasa annabi yake cewa Allah yana gafarta wa kowa banda masu tona ma kansu asiri. Idan kai zunubi kowa bai sani ba, to abin da ake so ka ja baki kai shuru, kar ka gaya wa kowa, ka tuba ka gyara ka koma ga Allah, shikenan. Daman dai Allah ne ke masu. To amma mutum yayi zunubi da dare ko a ɓoye, Allah ya rufa mai asiri, sai ya ƙi gode ma Allah kuma sai ya zo fada ya zauna yadda samari suke. Da wata wuce cikin waccan kai da Allah gode musu, ai jiya kaza yayi da ita, ai sun yi sun gama da wance. Har za ka samari wannan har goma suke mai juna da shi. Mutum yana ga wai shi ya birge, ce yayi kwanciya da wance, yayi kwanciya da wance, yayi kwanciya da wance. Akwai matsiyacin da na gani, ba labari ne aka ba, list gare shi mace 110 na abu zina su. Gwani yake wai kawo ne yake mutane 110. Kuma list ne ba wai so zinar da yi ba, a wai mata daban-daban, banda wanda ya yi da ita so ɗaya ko biyu ko ba, mata daban-daban 110. Kuma alfahari ne yake ba. Allah ya ruwa ma asiri, ka zo ka tona maka. Wa'lam anna majmu'a hadhihi al-ahadith, malam ya ce ka sani jimillar waɗannan hadisai as-salatu guda uku da muka kawo ma, ya dullu suna nuna ala anna hadhihi shahada, cewa wannan shaidu la takhassu bis sahaba, ba ya shahi sahabbai ne kadai. Wato ba sahabbai kadai ba ne an samu sahabi sun ba da shaidu Allah yake karɓa. Bal hiya aidan liman ba'dahum min al-mu'minin. Wannan koyan da suke zuwa bayan su daga cikin mu'minai, Allah yana karɓar shaidunsu. Wato tun daga sahabbai har ƙarshen duniya, in dai masu imani sun ba da shaidu, to Allah zai karɓa. Shi yasa ya ce bal hiya aidan liman ba'dahum min al-mu'minina, wannan yana tabbata wanda su zo bayan sahabbai daga cikin masu imani, alladhina hum ala tariqati, daga cikin mutanen da suke kan hanyar sahabbai fil imani, ta ɓangaren imani, wal ilmi, da ɓangaren ilimi, was sidqi, da gaskiya. Yace wa bihada, da wannan bayanin ne jazama al-hafiz Ibn Hajar fil Fath. Ita ce wannan da Ibn Hajar yayi bayani akan ta a cikin littafin Fathul Bari. Falyuraji' kalamuhu man sha'a, wanda yake so ya koma ya karanta maganar Ibn Hajar. Falyuraji' kalamuhu man sha'a al-mazid min al-bayan, wanda yake so ƙarin bayani to sai ya koma ma littafin Fathul Bari. Malati thumma inna taqyid ash-shahada, sannan da aka ƙayyade shaidu cewa sai an samu mutum huɗu, Bi arba'in fil hadith thalith, a cikin hadisi da uku nan da aka ce mutum huɗu. Az-zahir, to abun da yake bayyana, annahu kana qabla hadith Umar alladhi qablahu. Waɗannan mutum huɗu da annabi ya gai, wannan maganar annabi ya gaye ta ne kahin ya gayi hadisin Umar da ya gabata. A hadisin Umar annabi ya ce ko mutum biyu ne ko? To ma'ana a da annabi cewa yake ko mutum huɗu. To daga baya sai aka yi sassauci ko aka dawo har aka zo aka tsaya kan mutum. Shine malam ya ci gaba da cewa fa fi hadisin Umar, a cikin shi akwai al-iktifa'u a wadatu bi shahadati ithnain, cewa mutum biyu sun isa. Wa huwa al-umdatu, to kuma wannan hadisin shi wanda ake dogaro a kan shi cewa mutum biyu. Hada ma ne ce wannan bayanin ke. Wa amma qawlu ba'd an-nasi, to kun san yan bid'a ko idan sun kai bid'a su. Yanzu ba annabi ya ce ko mutum biyu sun gaba da shaidu ba, to sai mutane suka kirkiro wata bid'a. In an gama binne mutum sai su ce kai jama'a ku ba da shaidu alheri a kan shi. Wai kuma yanzu ana nema gari kai ka ba da shaidu wai sai Allah ya yi. To sai ma ne cewa amma qawlu ba'd an-nas, amma maganar waɗansu mutane da suke yi aqiba salatil janaza, bayan an gama sallar jana'iza, su ce ma tashhadu da fi, to jama'a wani shaidu za ku bayarwa game da wani? In ya aikata alheri ba sai an nema. A cikin gari ne za ka ji mutane na nema, ba sai an zo an nemo su jama'a mi za ku ce a duk wanda ya aikata alheri a bar jama'a, jama'a ne za su ne. Duk wanda ya sharri kuma su din ne za su faɗa. Sai a ce wa ishadu lahu bil khair, ku ba da shaidu na alheri, fa yujibunahu bi qawlihi, fa yujibunahu, sai su ba shi mai tambayar, sai su ba shi amsa bi qawlihim, da wasu sun ce salih, mutumin ƙwarai, mutumin ƙwarai, aw min ahli alkhair, ayana daga cikin mutane na gari, wala hu zalika, da abin da ya gaba da wannan. Sai malai ce fa laysa huwa al-muradu bil hadith qat'an, wannan ba shi ba ne hadisin yake bi a yanke, ba shi wannan shirman ba shi ba ne hadisin yake magana. Bal huwa bid'atun qabiha, wannan ma bid'a ce mummuna. Da haka ana gama ne ce jama'a ku ba da sai ce kai ku yi murna, shaidun ba nan ake neman shi, mutane za su gani da kansu, ba sai an nema. An fahimci wannan? Bal huwa bid'atun qabiha li'annahu lam yakun min amali salaf, saboda wannan bai gudana aikin magabata. Wato idan aka ce salaf shine sahabbai, tabi'ai, tabi'ut tabi'i. Ba su kasance in mutum ya mutu an gama binnewa sai wani ya zo ya ce to jama'a wani shaidu za ku bayar ko an gama mai sallah, ba haka suke. Wali anna alladhina yashhaduna bidhalika la ya'rifuna al-mayyita fil ghalib. To a wannan zamanin wanda ke yin wannan shirman, ya ce ma ce saboda wanda ke ba da shaidu ba galibi ba su san mamacin ba, sani wanda yake na hakika. Bal qad yashhaduna bi khilafi ma ya'rifuna, wadansu ma suna iya ba da shaidu sabanin abin da suka sani. Kun san musamman mutanen sai wanda ya ce in mutum ya mutu ba abin da yake ƙoƙari sai ya fi gyara shi, ko da ya san ba da ƙwarai ba ne, ko da ya san ba da ƙwarai ba ne, yana ƙoƙarin gyara shi. To da haka ya san cewa mutumin banza ne, an tambaye shi me zaka ce game da wani, sai ya ce mutumin istijabatan, domin karɓan kira ne lirar bata talibi shahadati, ga wanda yake neman a ba da shaidu akan wannan mutumin bil khair da alheri. Zannan minhu, wai mutane suna tsammanin anna zalika yanfa'u al mayyita, cewa wannan wai zai umfani wannan mamaci. Wa jalan minhu, kuma sun jahilci cewa bi anna shahadatan nafi'a, shaidu mai umfanin mamaci, inna ma hiya allati tuwafiqu al waqi'a, shine shaidun da ya dace da zahirin abin da ake rayuwa akai, fi nafsil mashhudi lahu, game da shi karan kanshi wanda ake ba da shaidu a kanshi. Ma'ana shaidun da Allah yake karɓa shine shaidun da ya dace da haƙiƙanin wanda ake ba shaidu. Da haka idan kaga mutanen ƙwarai sun bayar, to sun bayar da abin da ya dace da waƙi. Kama ya dula ala zalika, kamar yadda yana nuni zuwa ga wannan qauluhu, maganar Annabi sallallahu alaihi wasallama fil hadith al-awwal, cikin hadisin nan da ya gabata, cewa inna lillahi mala'ikata, Allah yana da mala'ikun da tantiqu ala alsinati bani adam, suna magana akan harsan in adam, bima fil mar'i, da abin da yake tare da mutum, min alkhairi wa shar, na alkhairi da shar. To mala'ika za su yi ƙarya ne? Mala'ika ba za su yi ƙarya. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. To sai malai ce alwafatu inda al-kusuf. Wannan wata sabuwar magana ce. Idan mutum ya mutu an yi kusufi. Kusufi shi ne abin da Bahaushe ke cewa rana ta kama wata, eclipse, wanda rana ke yi ko kwata. To asali ba rana ce ke kama wata kamar yadda shi Bahaushe ya fasa. Eh, ba wai rana ce ke kama wata. To wani lokaci in wani ya mutu sai aka yi wannan. To sai mutane su ce wani babban mutum ya mutu.
Ko an aihi wani babban mutum, to me hukuncin wannan? Mala ya ce wa idza tufiqa ko wa idza tafaqa wafatu ahad, idan mutuwar wani ta dace da ma'an kisafi shamsi aw al-qamar, rana ta yi kusufi ko wata yi kusufi, fala yadullu zalika ala shay, wannan bai nuna komai. Dan wai wane ya mutu akai eclipse ko a ayi wani akai eclipse bai nuna komai, bai nuna cewa mutumin ƙwarai ne ko mutumin banza, ba wani ba da alaka. Wa i'tiqadu annahu yadullu ala 'azamati al-mutawaffa, kudurce a zuciya cewa wannan ya nuna wanda ya mutu mutum ne mai girma, ya ce inna ma huwa min khurafatil jahiliya, soki burusun mutanen jahiliya, hayaniyar mutanen jahiliya ce, allati abdalaha rasulullah, wanda manzo Allah ya rosa wannan maganar yawma mata ibnuhu Ibrahim, ranar da ɗan shi Ibrahim ya rasu alaihi salam, wa kasafat shamsu, sai rana ta yi kusufi, fa khataba an-nasa, annabi ya huduba, wa hamidallah, ya gode ma Allah, wa asna alaihi, nabi ta buga. Wato lokacin da ɗan annabi sallallahu alaihi wasallam ake kira Ibrahim ya rasu, to mutane suka ta yaɗa wannan masu ce kai Ibrahim ya rasu, shi yasa kai kusufi, ga wannan yaro babban mutum ne, kaza kaza kaza. To sai annabi ya ga wannan akidar dole sai an rushe ta, sai ya hau minbari ya huɗu ba, sun makale ce amma ba'du, ya ce bayan wannan, ayyuhan nasu, ya ku mutane, inna ahlal jahiliyyati, ku sani mutanen jahiliya, kanu yaquluna, sun kasance suna cewa inna shamsa wal qamara la yakhsifani illa li mauti azimi. Sukan ce rana ko wata ba su kusufi, ba eclipse, sai wani babban mutum ne ya mutu. Sai wasu Allah shi ku sani wa inna ma hu, ranan nan da wata ayatani min ayatin, ayoyi biyu ne daga cikin ayoyin Allah da ke nuna ma girman Allah da darajar shi da ɗaukakar shi da cancantar bauta. La yankhasifani, ba su kusufi, ba su wannan duhu din, li mauti ahadin, saboda wani ya mutu, wala li hayatihi, ko dan an ayi wani. To kaga yanzu annabi ya rusa wannan. To Yahuda su kuma kunkuna suke duka da ganga su ta buga. Ha? A'a, ba wai nan garin ba, kusan ɗabi'ar mutanen Nijar shi haka ake koyi. Yahuda ne ake koyi su. Shi ne wani ɗauki a yi tabu ana yawo har waƙa ake rana saki bawon ji ruwa baya ƙara ba kuna hayaniya ce kawai. Ɗabi'ar mutanen jahiliya ce, musulunci bai da wannan. Abinda musulunci ya karantar shi ne idan mutane sun ga wannan, to alama ta farko da ke cewa zunubanmu sun yi yawa. Wato sabon ya yi yawa, Allah na bai mura wa'azi ne musan cewa zunubinmu ya yi yawa mutum ba. Na ɗaya ke. Na biyu sai sallah. Sai a yi kira a masallaci. Ba irin kiran sallah wannan ba. As-salatu jami'a. Kun san idan wani akwai ana so a tara mutane a masallaci, za a yi kira ne as-salatu jami'a, da kaji wannan kai dole wallah. Ko jihadi ko sallah ko biyo daga nan shi ke. Ba ya ɗauki ganga kai ta buga ba rana saki ba, wannan shirme ne, ɗabi'a mutanen jahiliya. To shi kenan sai a hito a yi sallah. Yadda ake sallah wannan, wala Allah lokaci bayani zai kama, duk da mun samu bayani akan wannan, amma ba mai mutane sun manta a karatu inda da muka yi. Sannan bayan sallah mutane za su yi ta addu'o'i, za a yi ta addu'a ana roƙon Allah, sannan za a yi ta yin sadaka har zuwa lokacin da Allah zai ɗauke mutane. Da annabi a lokacin da ya ga wannan, hankalin shi tashi, yana tsoron kai zama to Allah zai halaka al'ummar ne gaba. Kun san mu al'ummar annabi Allah muna da daraja ne a wajen Allah. Wallahi annabawan da suka wuce akwai laihin da mutanen su ke yi guda ɗaya a kan shi Allah ya rusa al'ummar gaba ɗaya. Mu sai ka isko kullum ma yin shaki kuma Allah bai azabtar da mutane. Yanzu mutanen annabi Lut da suka yi imani, ni suke yi? Luwaɗi. Luwaɗi, namiji ya nemi namiji, mace ta nemi mace. Luwaɗi da maɗigo. Akan wannan ne Allah ya sama ƙasar ba ma wai su ba, har ƙasar yadda ake juya ɗan masa ya sa mala'iku suka juye ta. Amma yanzu gashi nan kana gani yan luwaɗi har ƙungiyoyi gare su, kaga namiji da jambaki saboda ya zan tambaɗaɗɗe, kaga namiji yana kwalisa, wai har proje akwai masu ba su tallafi, suna da lauyoyi masu kulawa da su, kuma wai ana neman ma a sa doka a ƙasashe a ba su yanci kaza kaza. Abin da ya sa ka juyo ƙasa kan wani su. An fahimci wannan? Kaga wannan sai nuna cewa al'ummar Allah bai halaka ta gaba ɗaya.
Kamar Allah yana ya saukar da bala'i ko ya saukar da wata jarraba ko ya saukar da wata azaba, amma ba ta gaba ɗaya ba. Amma da annabawa suka wuce, idan bala'in yayi bala'i, to Allah ya ga damar gaba ɗayan al'ummar ya shahi wanda adda imani ya zo lahira ci an tantance, ma'ana ya tantance kan shi daga cikin wanda suke mutanen banza, Allah ya hidda shi daga cikin su. Amma mu wannan al'umma Allah yana tausayin mu saboda mun ci albarkar addu'ar Annabi alaihi salatu wassalam. Da kasantuwarka kawai cikin wannan al'umma, Allah ba ƙaramin alheri ba. Sannan bayan kasancewarka cikin al'umma, ka zamanto musulmi, ka zamanto musulmi, to wannan ba karamar nema ba ce. To sai manzo Allah ya ce walakin Allah, sai dai Allah yukhawwifu bihi ibadahu. In aka yi eclipse ɗin nan, Allah yana tsoratar da bayin shi da wannan eclipse din da ya faru don su gane zunubansu sun yi yawa. Fa idza ra'aytum shay'an min zalika, in kun ga irin wannan abun ya faru, fafza'u, ku zabura, ila zikrillah, zuwa ga ambaton Allah. Ai ta tasbih, ai ta karatun Qur'ani, ai ta zikiri, wa du'a'ihi, ai ta addu'a na roƙon Allah, wa istighfarihi, da roƙon gafarar Allah, wa ila sadaqati, sannan mutane su ta sadaka. Ba mamaki yanzu ba wanda ya taɓa ganin an yi sadaka cikin irin wannan rana, saboda karamcin yadda karantarwa ta yi karamci cikin al'umma, yaɗa sunnar ɗin ta yi karamci cikin al'umma. Wal itaqati, da ƴan tadda wanda suke cikin kangin bauta, was salati, da yin sallah fil masajid, a cikin masallatayya, hatta tankashifa, sai Allah ya yi mutane wannan lamarin. To bayan wannan sai malai ya ce ghaslul mayyit, fara bayani game da yadda ake yi ma mutum wanka idan ya mutu. Malai ya ce fa iza mata al mayyitu, idan mamaci ya mutu, wajaba, ya zama dole, ala ta'ifatin minan nas, akan waɗansu daga cikin mutane, an yubadiru ila ghaslihi, a gaggauta mai wanka. Wato duk musulmin da ya mutu, to ya wajaba akan musulmai gaba ɗaya a samu waɗanda za a hidda da za su yi shi wanka. Wato da musulmi zai mutu, gudan gari a rasa wanda zai mai wanka, to duk wanda ke cikin garin daga cikin baligai da wanda duk ya san da lamarin, to ya shiga cikin zunubi. An fahimci wannan? To amma ya samu waɗansu suka tsaya suka yi mai wanka, to sun sauke mutane nauyi ke. Amma mubadaratu, amma dalilin da ke nuna cewa za a gaggauta mai wanka, faqad sabaqa daliluha, dalilin da ya riga ya gabata, fil fasl thalith, a cikin fasali na uku, al mas'alatu sabi'a, mas'alar da ta gabata, sabi'a ashar, mas'ala ta 17, al faqara, akan matashiya ta alha. Yace wa amma wujubul ghusl, amma abin da ke nuna wajibi da ayi musulmi wanka, fali amrihi sallallahu alaihi wasallama, saboda umarnin da annabi ya da wannan, fi ghairi ma hadithin, a cikin hadisin da ba ɗaya ba. Ana hadisai da yawa a cikin annabi ya yi umarni cewa an yi mamaci wanka. Da haka sai zamanto wankan mamaci abu biyu ke tare da shi: gaggauta yi mai wankan wajibi, sannan na biyu a yi mishi wanka ɗin wajibi. Ya yi mai wanka ba a gaggauta ba, to zunubin bai faɗi ba, rabi ne aka ya mutu an mai wanka, amma sai da kai kwanaki, to an yi shinkiri, wannan shinkirin laifi ne. An fahimta? Da haka musulmi da ya mutu, inda an tabbatar ya mutu, ana da hakika ya mutu, to ba abin da ya rage sai walfo a gaggauta mai wanka. Sai ma da ya ce al-awwalu, hadisi na farko, qawluhu sallallahu alaihi wa sallama, maganar annabi da yake cewa fil muhrimi, game da wanda ya mutu yana da haramar aikin hajji ko umara, mana wannan al-muhrim wanda yake da harama, alladhi waqasat naqatuhu, wanda dabbar shi ta kada shi, wato taguwar shi ta kada shi, waɗi wuyan shekari. Wani sahabi ne daga cikin sahabbai, yana cikin aikin hajji a hilin Arafa, yana kan abun hawan shi, sai ya faɗo, dabba sai ta take shi, sai ya zama to wuyan shi a kai. To a cikin wannan hadisin annabi sai ya ce wa sahabbai irsiluhu, ku je ku mai wanka, bima'in, da ruwa, sannan kuma wasu dare cikin wanka a sa magariya. Wannan yana da cewa wanda ya kamata musu wajen yi magawa wanka ana sa magariya, saboda magariya tana da fa'idodi da yawa. Daga ciki tana gyara jiki, tana da kunwa kamar sabulu ne, musamman waɗancan lokutan wanda ba su da sabuli da sauransu, ko kuma suna da amma yakan yi wahalar sa. Alhadith har zuwa ƙarshen hadisi. Yace wa qad madha bi tamamihi, Wannan hadisin ya gabata da ragowar shi fil mas'alati al-mushari ilaiha, a cikin mas'ala ta 17 da muke ishara akan ta a fakara ta dalu. Idan dai wannan ya nuna yi wa mamaci wanka wajibi, sai dai in ya zama to ba ruwa. Mutum ne misali ana cikin balaguro cikin sahara ba ruwa sai ya mutu. To wannan kaga ba a cewa dole sai an yi wanka tunda babu ruwan. Yawwa. Asani na biyu, qauluhu sallallahu alaihi wasallama, maganar annabi da yake cewa fi ibnatihi Zainab radiyallahu anha, lokacin da yar shi Zainab ta rasu. Annabi ya ce irsilna, ku yi mata wanka salasa su uku. A yi wanka na farko a ƙari, a zo a yi na biyu a ƙari, a zo a yi na uku. Au khamsan, ko a yi mai wanka su, a yi mata wanka su biyar. A yi wanka na ɗaya, a yi na biyu, a yi na uku har biyar. Au sab'an, ko a yi wanka su bakwai. Au akthara min zalika, ko ma abin da ya wuce haka. Wani lokaci yana da alaƙa ne da yanayin gawa. Akwai lokacin da mutum wala Allah accident ne, jini ya yi yawa, ko yana cikin dauɗa, ko abin da ya kama da haka. Ya yi mai wanka sau ɗaya sai a ga bai wadatar, ana iya a yi ɗaya, a yi biyu, a yi uku. In bai wadatar ba a yi har biyar. In bai wadatar ba a yi bakwai. In bai wadatar ba a yi tara. An fahimta? Wa ya'ti bi tamamihi fil mas'alati at-taliya. Wannan hadisin zai zo muna a gaba mas'alar da ke bi wannan. To sai malai ya ce wa yura'a fi ghaslihi al-umur al-atiya. Ana lura, ana la'akari da al'amuran nan masu zuwa wanda za mu yi bayani lokacin da ake mutu wanka. Awwalan ghasluhu thalathan, ana yi mai wanka so uku, fa aksara, ko abin da ya wuce uku, ala ma yara bihi alqa'imuna ala ghasli, gwargwadon yadda waɗanda ke wakiltar wankan suke. Kenan ai uku zuwa sama. Sama ɗin shine biyar ko bakwai, an fahimta, ko tara ko 11 ko abin da ya kamata. A saniyar na biyu, an ta kuna al-ghaslat witran, witri ake yi, empire mara, ba wato uku, biyu ba biyu biyu, ɗaya ba da aboki. Wanka uku kaga biyu, ɗaya ba da aboki. Biyar, huɗu, biyu biyu ko yana da aboki, ɗaya bai da aboki. Tsakani da Allah wannan mutane sosai. Har kawai ake so a ta kwarara ma gawa ruwa a wuce. Saboda mutane ba su karatu. Hatta masu wankan gawa ba kowa ne ya je ya koyi yadda ake wankan gawa a shar'ance. Akwai yadda ake a gargajiyance, yau ya ba da alaƙa wannan gargajiya. Amma a musulunci ya ake yi magawa wanka? Yau, to wannan shi ne sai zama to ya dace. An ta kuna al-ghasla witran, witri ake. Salisan, an yuqrana ma'a ba'dha sidrun. Wankan a hada shi da magariya. An fahimta? A cikin wankan ko dai misali na farko ko kuma cikin na biyu ko cikin na uku. Aw ma yaqumu maqamahu fi tanzif, ko abin da yake tsayawa matsayin magariya wajen tsaftace shi, kamar a sa sabulu misali. Kal ushnan, al ushnan nau'i ne na kamar ka ce irin shampuwan din da ake sa a wanke mutum yayi tsarki, wasu sabulu ko kuma sabulu. Al ushnan sinadarin wanka ne. As-sabuni shi kan kusan kowa ma sabulu yake cewa. Larabawa su ce sabulu, Faransiya ce savon, da Hausa a ce sabulu, da Guzanci ake cewa isabun. Isabun. Duk da larabcin da yake ba wayo. Sabulu ne kawai. Kamar sukari ne, kowa dubara ce. Larabawa su ce sukar, wannan ya ce sikar, wannan ya ce me ake cewa da Guzanci? Usuka. Dai har yanzu ne kamar ce ake ba wayo. Rabi'an, na huɗu, an yukhlata ma'a akhir ghaslatin minha shay'un min at-tin. Idan aka zo wankan ƙarshe, an yi wanka ɗaya, guda uku ne za mu yi misali. Mun yi ɗaya misali da magariya, ko aka sa sabulu aka buga aka wanke. Aka zo aka yi na biyu, ba mu sa sabulu muka saki. To wanka na uku ruwa sai mu sa wani abu min at-tin, sai mu sa turare a ciki. Cikin ruwa da kansu sai a yi mai wanka. Wal kafuru aula, a sa kafur shi. An san kafur? Ko yau kwanan nan ba da jima na ga ana yawo da shi ana talla. Galibi ne ana samun shi ko da wajen me yake ce musu ƴan koli. To sai a samu kafur a sa cikin ruwa. Saka kafur ɗin shi yake. Amma idan ba a sa kafur ba, Saboda babu ko kuwa neman shi yana da wahala da sauransu, to sai a yi da abin da ake samu. Khamisan, na biyar, naqdu dhafa'ir wa ghasluha. Naqdu dhafa'ir, haka ne? Wa ghasluha jayyidan. To mace kenan wannan, musamman a ƙasashen da maza ba gashi ne ba. In aka zo, yana daga cikin ladubban yi magawa wanka, idan mace tana da kitso sai a banye kitso, sai a wanke gashin da kyau. Na farko kenan, wankewa. Sadisan, na shidda, tasrihu sha'ri, sai a shace gashin. In namiji ne in ya mutu, kaga tunda ba kitso gare shi ba, musamman nan kitso ga namiji ragaita ce a ƙasashen. In kaga mutum da kitso to mara ci ba ɗabi'ar mutane mutum. Sai dai waɗansu daga cikin ƙabilu wanda su ba mamaki daman ɗabi'ar su ce suna kitso. Amma dai general laman min haythu al-umum, a game a ƙasashen mu kitso ba ɗabi'ar mutumin ƙwarai ba ce. Yau to kaga in mutum ba ya da kitso din, sai zaman to gashi ne gare shi haka, sai a shace gashin nashi. Sabi'an, na bakwai, ja'aluhu thalatha dhafa'ira lil mar'ati. Idan mace ce to sai a mata manga uku. Manga. Ha?
Dunkule ko? Dunkule.
A dunkule ai yana da faɗi. Soraye guda uku. Misali nan ai ɗaya, nan ai ɗaya, ba ai ɗaya, sai a sha su su baya. Yawa waɗansu kan ce manga, waɗansu kan ce soraye. An fahimta? Salatu dhafa'ira lil mar'a wa ilqa'uha, kuma a jewa su khalfaha, baya. Ba gaba ake kasu ko dama ko hagu ba, baya ake mayar da su. An fahimci wannan? Wannan abu na bakwai ke. Na takwas, saminan, albad'u bi mayaminihi. Idan aka zo za a fara wanka, dama ake fara wankewa. Sannan wa mawadi'ul wudu'i minhu, da wuraren alwala daga cikin su. Ma'ana ya gazo da me yake fara wanka? Da alwala ko? To da alwala za a fara. Sannan cikin alwallan ma da dama ake fara. A wanke hannayen shi biyu, a wanke fuska misali. Ya zo wajen wanke hannaye cikin alwala sai a fara da dama, sannan a zo hagu, kafa a zo dama, sannan a zo hagu. Haka ya zo za a yi wankan gaba ɗaya, to ana fara wanke ɓangaren dama, sannan ɓangare na hagu, ɓangare na hagu. To sai mu kwana a matsalar nan ta tara saboda yanayin lokaci.